To kullum mu mata abin da muke so, muna son abu da zai kasance ba a cutar da mace ba, ba a cutar kuma da ɗan ita wannan mace ba ko mijinta, saboda kullum ne muke shiga cikin halin ha'ula'i. Sunana Sahura Mai Doki. Ni ce mataimakiyar shugaban ƙungiyar mata 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Kaduna.
Ina matsayin ƙungiyar mata 'yan jaridu a shirin da ake na yin zanga-zanga?
To a gaskiya, saboda mu a koda yaushe muna ƙoƙarin ganin cewa mata sun samu sassauci da 'ya'yansu a rayuwa. Wannan zanga-zanga da za a yi, kamar yadda har yanzu ba mu ji wata ƙungiya ta fito ta ce ita ce take da alhakin jan wannan ragama ba. Zanga-zanga abu ne mai kyau, saboda a zahirin gaskiya an san irin rayuwar da ake ciki. To amma wani lokaci idan ka duba irin waɗannan zanga-zanga yakan ƙare da zama wani abu daban, wanda mata da yara su suke zama a cikin hali na ni'yasu. Za ki fita, ɗanki in ya fita cikin ya shiga cikin wannan zanga-zanga za a iya kama shi. Mijinki in ya fita cikin wannan zanga-zanga za a iya kama shi. To kullum mu mata abin da muke so, muna son abu da zai kasance ba a cutar da mace ba, ba a cutar kuma ɗan ita wannan mace ba ko mijinta, saboda kullum ne muke shiga cikin halin ha'ula'i. Ba a ce kar a yi zanga-zanga ba, but amma idan za a yi zanga-zangan nan a kasance an yi zanga-zanga na cikin lumana, inda zai kasance ba a cuta ma wani ba, ba a'a ana jin haushin wani ɗan siyasa a jafa fasa mishi gida ko a tarma iyalin shi, a'a wani mai kuɗi ana jin haushin shi a unguwa saboda yana da kuɗi a je a far mishi, a'a shagunan talakawa da ke cikin unguwa a je a fasa a hau ciye ana abu, a'a a je a maida abu ya rikide ya zama wani abu, wataƙila ko kabilanci ko addini. To shine ba ma so. Amma muddin in za a yi zanga-zanga na lumana, ko da ke a duniya gaba ɗaya ba inda ƙarya kar mai da kar ba wani zanga-zanga lumana da ake a duk duniya. A duk duniya ba wani zanga-zanga da ake yi ta lumana. Kar mai da kanmu mu dai kawai in za ya kasance mu gudanar da zanga-zanga in za a yi ta ma cikin lumana, kar a takala wani, kar a fasa ma wani shago, kar a je a kama wani, ko kuma kar a duke wani a maida abu ya zama wani abu daban ya tashi daga manufa.
Wannan magana da kike na ɗaya daga cikin abin da shi shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya yake yi na cewa zanga-zanga fa ya halatta, amma kuma kada a saba ma doka. Kina ganin cewa wannan zanga-zanga da matasa ke shirin yi zai iya haifar da kyakkyawan sakamako bayan kammala shi?
Eh, in har za su bi zanga-zanga yanda ya kamata su yi, kamar a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, akwai da a cikin shiri na, tunda na gaya maka cewa ina aiki nima a kafan yaɗa labarai, na yi wani shiri kuma na kira lauyoyi don su yi magana mu ji tanadin da kundin tsarin mulkin ƙasa ta yi wa batun zanga-zanga. Ya gwada mana cewa a doka, a kundin tsarin mulki ba wani tanadi, sai dai a ƙarƙashin dokar ƙwadago akwai shi ma an faɗa yadda ya kamata a zanga-zangar. A rubuta leta a kai ma gwamnati, a rubuta leta a kai ma jami'an tsaro, kuma leta sannan za a fitar da ƙungiyoyin da za su haɗa kai su jagoranci wannan abu, su ne za su fito su ce su ne a ƙarƙashin ƙungiyarsu ne, ƙarƙashin ƙungiyoyinsu ne za a yi wannan zanga-zanga. To har a yau mu kamar a nan jihar Kaduna, kamar yadda mai gina gwamnan jihar Kaduna ya yi bayani, har yanzu ba a samu wata ƙungiya da ta ce ba. Dokan da ita take, dokan da ke ƙarƙashin ƙungiyar ƙwadago kenan. Zanga-zanga za a yi ta amma na lumana. Amma kuma muka bi ta wani fannin, a duniya gaba ɗaya ba inda ake zanga-zangar lumana. Mu dai fatan mu a nan, don Allah, don son annabi, don son ƙasar mu Najeriya, don mu tsira da mutuncin mu, mu kuma tsira da mutuncin 'ya'yanmu da mazajenmu da kowa namu. Don Allah matasan mu, in har za a shiga wannan zanga-zanga, ai tunanin cewa ina da uwa, kai tunanin cewa ina da ƙanni, kai tunanin cewa ina da mata, kai tunanin cewa ina da ƙanwa, kai tunanin cewa ina da uwa, kai tunanin cewa ina da mata. To in dai har ka sa wannan a ranka, wallahi za a yi zanga-zanga nan cikin lumana ba tare da tashin hankali ba. Tashin hankalin da zai biyo ba shine ba mu so. In muka kalli irin wasu ƙasashe da a haka zanga-zanga aka fara ta riƙe zama wani abu, to ba ma fatan wannan a Najeriya. In har za a yi zanga-zanga, to ya kasance an yi zanga-zanga na lumana, because sai da zaman lafiya ne sannan za a samu ci gaban da suke fita ganin cewa za a samu. To aka yi shi ba cikin in da'a da abin nan ba, kaga ai kuma abin da ake nima ba zai samu ba.